Kayan marmari, wato 'ya'yan itatuwa da mutane ke ci ko sha a rayuwarsu, ababe ne masu muhimmanci da tasiri a rayuwar ɗan adam. Don haka kowace irin al'umma ta duniya za ka same su da irin waɗannan 'ya'yan itatuwa da suke amfani da su a matsayin cikakken abinci ko wani ɓangare na abincin da suke ci su rayu. A nan ƙasarmu Najeriya, 'ya'yan itatuwan da aka fi amfani da su sun haɗa da lemo, gwanda, kankana, ayaba, abarba, gwaba, kwakwamba da dai sauransu. Saboda muhimmancin waɗannan kayayyakin marmari ya sanya akwai mutanen da ba su da wata sana'a sai noman waɗannan 'ya'yan itatuwa, wasu kuma suna kasuwancinsu. Amma masu kasuwancin waɗannan kayayyakin marmari suna fuskantar ƙalubale masu yawa a sana'ar tasu. Babban ƙalubalen shine na lalacewar waɗannan 'ya'yan itatuwa kafin a sayar da su ga mabukata. Wannan matsalar tana ciwa masu wannan kasuwanci tuwo a ƙwarya. Mun samu ziyartar babbar cibiyar masu wannan kasuwanci mai suna Kasuwar 'Yan Lemo da ke Railway Station a kudancin garin Kaduna. Alhaji Umar Ibrahim shine sakataren kuɗi na ƙungiyar masu sayar da kayayyakin marmari da ke Railway Station a nan garin Kaduna.
Ƙalubale kusan zan ce kai ma ka riga ka faɗa, wanda kaya ne wanda yake yana lalacewa da wuri muddin ya samu akasi aka ɗan ƙyale shi na wani adadin lokaci. Kaya ne wanda baya ɗaukan lokaci a ajiye. A ƙalubalen da muke fuskanta gaskiya musamman shine na yawanci na ɗaukar lokaci kayan kafin ya iso kasuwa a zo a sauke shi da wuri. Kuma dalilan suna da yawa. Na farko, akan iya samun wannan dalili daga mota da za ta ɗauko kaya daga can inda ake ɗauko shi. Takan iya tahowa ta samu akasi a hanya ko lalacewa ko kuma wani dalili na musamman irin gyaran hanya da ake yi haka, sai a ce hanya ta kulle, sai ga direba ya yi kwana 3 a hanya cikin go-slow. Ko kuma yakan iya kasancewa wani lokaci kayan ya riga ya zo Kaduna, muna kallon shi gashi a nan cikin gari, sai a ce mana Castelia ta kama motar ta riƙe. To wannan riƙe wanda ake yi yakan jawo mana asara sosai da sosai, wanda kaya ne wanda yake ɗanyen kaya. Kuma a hasashenmu da tunaninmu, yawanci irin waɗannan kayan yana ɗaya daga cikin kayayyakin da gwamnatin jihar Kaduna ta ba da umarni cewa bai kamata a riƙe shi ba, kamar yadda masu dabbobi muna gani in suka taho ba a tare su.
Wata babbar matsala da masu irin wannan sana'a suke fama da ita, musamman a lokacin da aka samu wata asara a kasuwancin nasu, shine yadda za a warware ta. Alhaji Surajo Ata, sakataren ƙungiyar masu sayar da kayan marmari na jihar Kaduna, ya yi mana tsokaci kan haka.
An duk inda aka samu matsala tsakanin harshe da haƙori ana samun matsala kuma ana warware ta, balle kuma tsakanin direba da mai kaya da kuma mai sai da kaya da mai zuwa ya saya. Duk inda aka samu ya samu matsala. Saboda haka aka ƙirƙiro shugabanci daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. In aka samu matsala ana warwarewa tsakanin direba da mai kaya, tsakanin direba da mai saya, tsakanin direba da wanda ya ɗoro mai kaya, har tsakanin direba da 'yan union. Mu muna da inda ake warware wannan abun: akwai alkali, akwai chairman, akwai secretary, akwai treasurer, akwai kuma welfare.
Shi kuwa Alhaji Salisu Mai Kankana Daddarawa, sakataren jin daɗi na masu sayar da kayayyakin marmari a Railway Station Kaduna, kira ya yi ga gwamnati, musamman gwamnatin Uba Sani ta jihar Kaduna.
Wallahi gaskiya mun yi ƙoƙarin abin za mu iya yi akan gwamnati don ta tallafa wa 'yan kasuwa irin wannan abubuwa. To gaskiya amma dai har yanzu haƙa mai idda bai cimma ruwa ba. Amma dai shi mai so dole ba ya sha ya yi fushi ko ya gaji. Muna nan muna ƙara yi ƙoƙarin hali. In Allah ya sa gwamnati ta shigo shi ta taimaki 'yan kasuwar da ke cikin wannan wurare, to alhamdulillah za ka samun ci gaba. Kuma mu abin da ya sanya mu kusan kamfani ne wanda yake cewar muna kamar taimaka ita kanta gwamnati, domin duk mutane akalla karanci a ce muna da matasan da muke taimakawa harkar kasuwanci, wasu kuma sai musu da kayan su je sai da kayan su dawo da kuɗin mu, wasu kuma su zo su yi mana aiki a wannan gurin, su ma mu biya su.
Ba su kuma ɗauke su duk wata ga abin za mu biya su, duka muna da su a cikin wannan kasuwa tamu. Alhamdulillah, gaskiya ko nan ma ya kamata gwamnati ɗan duba mu, ƙara tallafa mana mu samu ci gaba a cikin wannan kasuwa don ƙara taimakon matasa da kuma sauran wanda ya kamata mutum ya
Ƙarshen